Ku rattaba mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu ya yake wani musulmi. Mabiya wancan ta mai albarka Ya Salam TV. Tana muku fatan barka a cikin awon cikin ƙoshin lafiya, tana muku gaisuwa da dukkanin masoyan mu ko mabiyan mu akan wannan harkoki namu na kula da lafiya jari. To yau wata sabuwa ta faru na rashin ƙarfin mazakuta, ko kuma ce saurin kawo shi ɗin ma da ya Allah kyauta ne. To wannan fa'ida za ta tasirantu ne akan rashin fawan ɗan adam. Za ka samu namiji ba fawa, za ka samu sanyi ya kashe shi, basir, hawan jini, ga su nan cututtuka da yawa, ko shan ƙwayar bature. To in dai ka san kana amfani da su bega su waye, to ga sirrin da ya fi su kuma ya fi su tasiri a jikin ɗan adam. Wannan sirrin ya tasiri sosan gaske, ya kamata kowanne ya tsaya ya saurare su, ya san kuma yadda za a yi. To muna tattauna mabiyanmu na channel ɗin nan, duk mutumin da ya san yayin tambaya yana yin ta a comment section. Sannan za mu yi mishi da ansa insha Allah. Sannan wanda ke buƙatar product ɗinmu zai kira manhajar mu ta WhatsApp. Za mu tattauna da shi ko kira mu kai tsaye ko kuma text message kafin nan. To abin da ya kamata a yi amfani da su akan wannan fa'ida ta maza ta rashin saurin kawowa, rashin ƙarfi, rashin kuzari, mutuwar jiki, kasala duka sai ya faruwa. Wani ya mara sau ɗaya ba zai ƙara ba, amma in kai haɗin nan insha Allahu za ka ƙara kuma za ka yi ƙarin ƙari. Tabbatar da ka je ka saka yau fa yau sai kuwa aiki namiji. Dole Hajiya ta ma wata farfesu na musamman, ta haɗa ma wata dinner ta musamman domin ka bar Kande ka dawo bawan Allah, ka dawo Abdullahi. To ga abin da ake nema ko kuma ka nema, yiwuwa daga cikinmu kowa san kusbara. Na ga wasu ‘ya'ya ganta kamar ‘ya'yan dawa, amma ta ƙasa dawa ba. To za ku samu sabon Islam medicine ko kuma abun wasu bayan Allah ne. To na gaya maka dai sunanta kusbara. Sannan ka same ta, in ka tabbatar ka samu kusbara, sai ka samu garin citta. In ka samu garin citta, sannan sai ka samu zuma ɗinka. Sannan sai ka samu namijin goro. Ka ji abubuwa guda uku? To abin da za a yi a nan gun, in ka samu citta rabin cokali, ka samu kusbara rabin cokali, sai ka samu namijin goro kwata, sai ka haɗa su guri guda. Sai ka samu madarar shanu ko Peak milk kamar tafi sauƙi ko yogurt, sai ka ɗiba sai ka zuba wannan rabin cokali, wannan abin da na faɗa maka guda ukun da aka jera ɗin, sai ka zuba kamar rabin kofi na madara, sai ka kaɗa shi, sai ka sha. In ka sha wannan, kinta maka yayi da dare, zai bi jikinka, wanda za ka je aiki. Ka san da wannan, za ka kira wuta iya wuta. Hajiya ta ma kyauta an kai masa, ta ce ta baka gonarsu ta gado, ta baka wancan gida. To babu ruwana, ni dai gudunmawa na baku kawai.
Fatan kun ji, kuma da ƙoƙari a jarraba shi. Samu sati 2 ko kwana 10 na amfani da shi. Za ka ga canji kuma za ka sa albarka da izinin Allah. In kai ɗin ba marowaci ba ne, za ka sa da wa'ansu, sannan za ka share ɗinsa sauran social media da muke so. Abin da shafi Instagram, Facebook da sauransu. Sannan in shirin ya burge ka, kar ka manta da like da subscribe. Ina matakata masa sadaka da mu cika mu naira 7 wa Annabi rahama salati. Mu da burin mu kenan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim wa ala ali Muhammadin wa sallim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء.